Sunan kamfani na Alhaji Nuhu Babban Taya International Nigeria Limited.
Za mu so mu ji tarihin kafuwar kamfani da farko kuma hada-hadar kasuwancin da ake.
To, ni dai na fara harkan sana'an sai da babur tsawon shekaru kusan zan ce miki kusan shekara 20 zuwa sama da shekara 20. Kuma na fara daga kan babur mai kafa biyu har muka zo muka fara sai da mai kafa uku.
Me ya ja ra'ayinka ka shiga wannan kasuwanci?
Eh, abin da ya ja ra'ayina saboda harka ne wanda yake da mahimmanci kuma yake da sa me zan ce miki, kamar harka ne wanda yake da mahimmanci, yake sa yake da dai ci gaba dai zan ce miki a taƙaice. Eh, ci gaban al'umma. Tunda kin ga kamar yanzu mu da muke sai da babur mai kafa uku a wannan ɗan lokacin nan.
Za ka ga akalla mutum uku suna hawa mashin.
Yawwa.
Wasu ma suna tallafawa wasu a ƙarƙashin.
Yawwa.
Sannan kuma masu siyarwa kuma ni ana ganin akwai matasa a ƙarƙashin ku, akalla adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ku?
Eh, akalla gaskiya akalla muna da matasa, ina da matasa saboda mutum 40 zuwa 50, dan ba branch ina ɗaya ne ba kawai ba gaskiya.
Wani ƙoƙari kake na ƙara haƙƙin al'umma da kake jagoranta a ƙarƙashin ku?
Eh to, ƙoƙarin da muke muna ƙoƙarin muna roƙon Allah ya ƙara ba mu ikon ci gaba da harkokinmu, mu faɗaɗa kasuwa, mu janyo 'yan uwanmu da 'ya'yan 'yan uwanmu da ma duk al'umma. Saboda yanzu kamar shi a daidaita sahu, kamar munan yara da suke mana aiki, mutum idan aka zo aka ce za a yi aiki mutum ɗaya, keke ɗaya yaro 10 za su iya cin amfaninsa. Haka masu saya, kin ga ba mutum ɗaya yake amfani da shi ba, wanda yake zuwa ke saya za ki ga mutum babur ɗaya amma sama da matasa huɗu biyar suna amfani. To abin da ya burge ni da sana'a nake ƙarfafa saboda taimakon matasa da ake yi. Kin ga idan ana samun mutane suna ƙoƙari suna saya, za a rage masu zaman banza. Yawwa, tunda matasa ne suke amfani da shi sosai. To shi yasa ni sana'a na ƙara ƙarfafa shi, nake son sa saboda sakamakon al'umman da suke amfanin sana'a.
Ranka ya daɗe, ya kake gani a can gwamnati za ta shigo tana tallafawa ire-iren ku da kuke ɗaukar nauyin aƙalla ba Allah ne kaɗai sanin adadin matasan da kake ƙarƙashin ka, tunda ko da ma mutum baya aiki a ƙarƙashin ka zai zo ya siya a mashin a hannunka kuma wani mutane da yawa su amfana. A ce kana ganin gwamnati na duba ire-iren ku, abin ya zai kasance?
Eh to, in dai gwamnati za ta shigo ta duba mu, da ta taimake mu, kuma mu ma za ta ƙara mana ƙarfin gwiwar da zai sa mu ja mutane da dama su zo shiga ƙarƙashin mu. Saboda muna sana'a ne mu ma dan ba mu dan kanmu muke, muna yi dan al'umma ne. Saboda al'umma ne, duk wanda kake ga yana so yana yin sana'a, in dai yana son ci gaban al'umma zai so wani ya zo ya rabu da shi don ya samu. Shi ne wanda ake samun zaman lafiya, a rage ta'addanci da masu aikata laifuka. Idan yau yaro ya samu sana'a yana yi, kin ga ai zai rage mai wani sha'awan ya je aikata wani abu. To kuma wannan sana'ar namu yana jan matasa sosai, tunda kullum muka wayi gari za mu zo mu samu sama da mutum 20, 30, 40 za su zo su sai kayan nan. Kuma mutum in ya zo sayan babur, za ga mutum yana saya mutum babu, yana saya mutum huɗu, biyar, yana saya mutum, za ga ya zo da mutum biyar ya saya musu. To kin ga wannan abu yana ɗaya daga cikin abin da yake burge ni kuma ke ƙara mun hope, wanda ko da kasuwan namu mu ya mana yayi low, muna ƙoƙarin mu jure sabida mu ba mu kaɗai ne muke amfana ba. Idan mun saya ko kaɗan muka samu muka abin nan muka achieving, wani ya amfana. To kin ga an samu wanda ake so. To shi yasa muke ƙarfafawa, kuma muna roƙon gwamnati, idan gwamnati za ta taimaka mana ta shigo, muna mata maraba, kuma muna buƙatar haka, saboda in an taimake mu an taimaki al'umma ne gabaki ɗaya.
Ranka ya daɗe, me yake kawo muku koma baya a wannan kasuwanci?
Eh, abin da ke kawo mana koma baya a wannan kasuwancin gaskiya akwai ɗan abubuwa ɗaya biyu wanda zan ce miki. Na farko, akwai hawan farashi. Kin ga mutane da suke sayan kaya, idan aka ce miki farashi ya ƙaru, wani yana da niyan ya sai abu, ya yi attending zai zo ya saya, amma da ya ji an ce farashi ya ƙaru, ƙarshensa sai ya koma ya je ya ƙara yin yunƙurin ya saya. Maybe lokacin da zai dawo kuma ya ce zai kuma ya ƙara ƙaruwa. To kin ga da shekaru kaman 8 zuwa 9 zuwa 10, lokacin farashi baya canzuwa, sai mu ɗauki kusan shekara 2 muna da farashi ɗaya. In ma ka zo ka samu bambancin farashi, ba zai wuce ka samu bambancin farashin 5,000 ba. Kin ga 5,000 ba zai iya hana mutum ya sai kaya ba. Amma yau za a zo mutum zai zo ya sai keke 3,500,000 ko da 600. Idan ya samu sati zai iya zuwa ya ji ya koma da 650. Wani akan 20,000 in ya zo zai ce bari in koma gida. Idan ya koma kuma, kamun ya dawo 30,000 ya ƙaru. To kin ga shi yasa ake samun, muke dan samun tsoro. Amma alhamdulillah, tunda mutane suna yin ƙoƙari, kuma muna jin daɗi da masu hali da suke ƙoƙarin, suke daurewa, suke sayan babura nan suke ba matasa, saboda duk mutumin da zaka ga ya sai babur ya bayar, to ba ƙaramin jajirtacce ba ne ba gaskiya, saboda abu ne wanda yake da kuɗi da yawa, kuma abu ne wanda za a haɗa ma kuɗinsa lokaci kai ne.
Wanda kawai sai wanda yake
Yawwa, sai wanda yake son ci gaban yaro, tunda kuɗi ne zaka cire shi a dunkule ka sai abu.
Kuma ba lallai nan da shekara ɗaya ba kuɗin ka ya dawo.
Ba zai yiwu ba a shekara ɗaya ya haɗu.
Kuma gyara ya tashi ko wani.
To amma da yake harkan Allah ya kawo mana ci gaba, an samu ci gaba akan harkan, kuma su ma masu yin ta sun waye, sun fahimci abin. Yanzu kin ga ana yi, ana ɗan samun ci gaba, kuma ana samun yadda ake so. Sai dai shi ɗan adam, kin ga ba zai yiwu a ce duk abin da kake so ba yau ba za ka same shi. Amma alhamdulillah, muna cikin godewa Allah kullum da Allah ya ba mu iko muke ta tafiya da harkokinmu a cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma muna ƙara ma godewa gwamnati, saboda ita ma tana ɗaya daga cikin bamu support da tsaro da abubuwa da muke dan samu da kula da abubuwa. Wannan ma muna cikin farin ciki akan wannan abu. To amma dai muna ƙara nuna wa matasa kuma wanda suke zaman banza, zaman banza ba duk yanda kake ka yi ƙoƙari ka yi hokin ka je ka nemi abin yi, shi yafi. Shi yasa na ɗaya daga cikin muke godewa masu sayan kayan mu da wanda suke da hali suke sayan kayan, suke taimakawa matasa. Muke jin daɗi ko muke musu fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara kawo ire-iren su da za su duba su taimaki al'umma, su taimaki matasa.
Ranka ya daɗe, wani shawara kake da shi wa matasa, sannan wani ƙoƙari kake na kare haƙƙin al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashin ka?
Eh, al'ummar da nake jagoranta a kai, na farko dai kullum ina roƙon Allah, Allah ya haɗa kanmu kuma ya ba mu zaman lafiya. Kuma ina nuna musu duk mutumin da zai yi abu, farko ya dinga duba girman Allah, kuma ya dinga duba mutuncinsa, kuma ya dinga duba zamantakewa, saboda duk inda zaka zo ka zauna da mutum ya kai mutum 10 zuwa 10, dole akwai ƙalubale. To sai dai idan aka ce akwai doka da tsari, za ka ga ana tafiya da gurin lafiya ba tare da tashin hankali ba, ba tare da tsangwama ba. Kin gani, ba abin nan zan miki ba, kamar ni yanzu duk wanda nake tare da su muna zaune da su lafiya, saboda sakamakon kowa ina bashi matsayinsa, kuma kowa ina nuna mai kayi wannan shine zai yi kyau, kayi wannan. Hatta mutanen da suke zuwa muke mu'amala da su, ina nuna ma yarana ku riƙe su, ku girmama su. Duk abin da mutum ya zo ce kaza, a yi ƙoƙari a mai, saboda shine zai sha'awan ya dawo, ya ji daɗi ya dawo. To kuma bayan nan su matasa muna ƙara ba su shawara. Abin da nake ƙara jajjara da matasa, su yi ƙoƙari su jajirce su nemi na kansu, saboda duk mutumin da zai tsaya nemi na kansa, Allah zai taimake shi. Ba zai yiwu ba ka je ka zauna a gida ba, ka ga wani ya samu kuɗi ka ce ya same shi a banza. Ba zai yiwu ba. Dole sai ka yi working, ka wahala ka samu. Kai kanka in kai wahala ka samu, za ka ji daɗi. Yanzu a nan yaran da muke suke ƙarƙashi, za ki ga yaro ƙarami ne, amma zai zo ya aiki rana ɗaya zai samu 5,000, wani zai samu 10,000. Zai je yana da iyaye, zai je ya taimaka musu. Yanzu a cikin yara na akwai yaran da zan iya kira ƙarami ne, amma kullum zai yi aiki zai iya samun 5,000, 10,000, 8,000 kullum. Kuma in ya fito kuma zai je taimaka ma iyayensa. Kullum iyayensu suna mana addu'a, suna shi mana albarka. To ba abin da nake jin daɗi, nake jin daɗi, nake gode ma Allah, kuma nake farin ciki wannan abin da nake yi da kuma nake samun addu'a. To wannan ba abin da yake faranta min da irin wannan, kuma shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa akan harkokin yau da gobe da muke yi.
A ƙarshe za mu so ka tallata wannan kamfani mai adalcinsa da ragowar kamfanoni.
Ok, muna kawo, kin ga dai yanzu kin zo kin samu wannan duk babura ne ko? Sunana Alhaji Nuhu Babban Taya. Sunana Alhaji Nuhu Suleiman, amma sunan kamfani na Alhaji Nuhu Babban Taya. Kuma muna da babura kala-kala, ba wai iya a daidai sau ba. Akwai, muna sai da keke a daidai sau, muna sai da boxer, mashin mai kafa biyu kenan, muna sai da su UD, muna sai da su Companion, su LS, TBS kenan, da dai sauran, da su Dylon, da su Kasiya. Duk wannan muna sayarwa, kuma muna da farashi mai kyau, kuma muna da warranty. Don ka sai kayan mu, insha Allah ba za ka yi Allah waje ba.
Kamar 'yan siyasa haka da suke
'Yan siyasa?
Kuna ba su kaya?
Eh, kamar 'yan siyasa in suka zo saya, muna sayar musu mana.
Irin su siya su rabar?
Eh, in suka zo suka saya, tunda aikin ga ba za mu iya sanin, wani zai iya zuwa saya kayan kama wajen ka, ba ka iya sanin ɗan siyasa ne shi ba ko ba ɗan siyasa ɗaya ke. In dai zai zo kayan namu zai saya, ai za mu iya saida mai, in dai ba.
Yake wajen kasuwanci, iya nan jihar Kano kuke dealing da kwastoma ko worldwide?
A'a, ai muna yin har waje. In ga mutanen Nijar suna zuwa suna siyan kaya, mutanen wannan Ghana suna zuwa suna siyan kaya wajenmu, da mutanen dai wani ma ba za ka iya abin nan ba, amma dai mutanen waje sosai, kamar kin ga Nijar suna siyan kaya sosai a wajenmu, tun ba ma kamar a daidai da sau ba.
Za mu so mu ji lambar waya da cikakken address ɗin wannan kamfani, ko da wani zai ga shirin ya sha'awa a gwada.
Ok, to suna lamban waya na 070 69 32 32 50. Yawa, kuma abin location namu, muna Murtala Muhammad Way, wajen masallacin Fage Wafa.
Sannan muna da wasu branches ɗin a
Eh, muna da branch kamar ainihin kin ga kaga akwai branch ɗaya a gaban kunnan, za ku ga akwai kaya a tare nan ma branch namu ne. Kuma ina da branch ma a wani gari wanda ba nan ba, kamar su Maiduguri haka, shi ma muna Address ɗin Maiduguri ina da abin nan Gwange, abin nan Ahmadu Bello Gwange.
Faɗa address ɗin Maiduguri. Amma da lambar wayar nan duk wanda ya kira.
Yawwa, duk wanda duk ɗaya ne, duk wanda aka kira duk shi ne. Sunan kamfani na Alhaji Nuhu Babban Taya International Nigeria Limited.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Nuhu Babban Taya Gwanki a Enterprise. Alhaji Nuhu Babban Taya International da ke hada-hadar harkar adaidaita sahu mai kafa uku da sauran mashina kamar su baska.
Su boxer, su TBS, su kamar roba-roba, akwai Kasiya, muna sai da Kasiya, muna sai da Dylon, muna sai da abin nan wannan Haijun, roba-roba, da su Jicen, da su Dylon, duk muna sayarwa, da su UD. Yawa.
Waya kamar yadda ya faɗa.
Yawa.